Bakinsa sauran yininsa, sannan ya rama wannan rana da ya yi jima'i ciki. Sannan a kansa akwai ramuwa ta kafara mai gallazawa, shine ‘yanta baiwa. In bai samu baiwa da zai ‘yanta ba, ya yi azumi watanni 2 jere. In bai samu ba, ya ciyar da abinci miskinai 60. Kuma sai an bi wannan matakan. Ba za ka sallaka azumi wata 2 zuwa ciyar da abinci ba, sai in azumin kai ma kana da ciwon da zai hana ka yin azumi, to sai ka zo mataki na uku, tunda shi na farkon nan zai wahala samu yanzu. Ya wajaba kan musulmi ya nisanci duk irin waɗannan hanyoyi wanda zai iya afkar da shi cikin hatsari na ainihin karya azumi, daga kallon mace kallon sha'awa, ko sumbatar mata da rana sumbata ta sha'awa, ko shafan jikinta shafa ta sha'awa. Daga cikin abubuwan da ke bata azumi akwai mutum ya fitar da mani ba tare da hanyar jima'i ba, kamar abin da muka ambata baya, don ya kalli mata har sha'awarsa ta motsa, ko ya sumbace ta har sha'awarsa ta motsa, ko ya shafi jikinta sha'awarsa ta motsa, ko ya yi wasa da gabansa da hannunsa sai mani ya fito masa. Shine abin da ake kira wato al'adan tsararru, wanda aka tsare su, an raba su da matansu, an raba su da aure, suna nan a kurkuku shekaru. To yawanci wasu sukan yi wannan hanya ne suna ɗan rage wannan. To don haka kai su ma ba wai an halalta musu ba ne, don wani kauli na cewa mai wasa da zakarinsa yana fidda mani, to babu shakka wannan zai tashi ranar tashin kiyama hannunsa akwai ciki. To kaga wannan akwai ma nan jan kunne ƙwarai da aniya. Amma mutumin da ya yi mafarki, ba shi ya jawo ba, mafarki ne ya yi da rana Ramadana har ya fitar da mani, to lallai wannan fidda mani ba zai yi tasiri akan azuminsa ba, kawai domin mani ɗin ya fito ne ba da sonsa ba. Don haka abin da ke kansa ya yi wanka, ya wanke wannan tufan, shi kenan ya ci gaba azuminsa na nan lafiya lau. Daga cikin abubuwan da ke bata azumi akwai mutum ya nema yin amai da gangan, ya kakali amai da gangan. In ya kakali amai har ya yi aman, to azuminsa ya ɓaci, bisa hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa wanda ya kakali amai kuma amai ya fito, to ya rama. Amma wanda amai ya zo masa kawai ba tare da shi kakale shi ba, to ba da sonsa ba, a azuminsa na nan lafiya kalau, sai ta amai ya kurkura baki, shi kenan. Daga cikin abubuwan da ke bata azumi akwai fitar da jini mai yawa. In an cire jini a jikin mutum da yawa, azuminsa ya ɓaci. Daga cikin ko ta hanyar yin kaho, ko ta hanyar yin sago saboda wani ciwo don jini ya zuba, ko kuma cire jini daga jikin mutum don a sama wani. To lallai wannan a ainihin wanda ya yi wannan, to hakika ya sha ruwa, saboda hadisin da ya zo Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce cewa kaho yana bata azumi mai azumi saboda fitar jini. Wannan ma kaga an cire jini da yawa, jini ya fita da yawa. Sannan kuma in ma an yi sago, kamar wani kumburi aka yi sago sai jini ya fito da yawa, nan ma kaga jini ya fito da yawa. Dalilin cewa mai kaho bai da azumi shine fitan jini da yawa. To duk abin da zai zamo kai kaje kace a maka jini in yi fito da yawa, to azumi babu. Amma idan mutum ya je ji ciwo, ko ya yi haɗari, ko wani abu ya buge shi sai ya fasa kansa, ko sai ya cire mai hakori a baki, jini na ta fita, jini na ta fita, sai dai ya ta fusgar da jinin wancan a yi ta sharewa.
In bai fita hayyacinsa ba, azuminsa na nan ba komai. Ku gane bambanci, abin da ya same ka ba da son ka ba daban da wanda ka je ka ci a maka. Sannan daga cikin abubuwan da yake hana ingancin azumi har yanzu akwai haida ga mata masu haida ko biki ga mata masu jinin biki. Mai haida da mata masu jinin biki, idan lokacin da suke da azumi, in ɗayan ya zo daga wannan, ko da da shauran minti 2 rana ta faɗi ko minti 1 rana ta faɗi, azumin ta ya ɓaci, sai ta sha ruwa. Sannan in ta zo ta rama adadin kwanakin da ta yi tana haidan nan tilas. Kuma baya halasta ta yi azumi cikin lokacin da jinin na tukuna har sai bayan ya ɗauke. Don haka bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku kiyaye akan azuminku daga abin da ke ɓata shi. Allah ya sanya muku dare shine lokacin da za ku samu abin da kuke buƙata na abinci ko abin da kuke buƙata na sha'awa. Allah ya halalta wannan. Amman da rana ku kiyaye azumi, kar ku kusanci abin da zai ainihin kai ga ɓata azuminku. Bayan Allah, lallai ku ji tsoron Allah, ku sani akwai abubuwan da ke ɓata azumi na ma'ana, ba wanda kuke gani ko ake jin kanshinsu ko ake taɓawa ba. Saboda haka dukkan wata magana da take haramun ce, dukkan wani aikin da yin shi haramun ne a cikin shauran watannin da ba watan azumi ba, to haramshin ya fi ƙarfi, ya fi gwaɓi, ya fi tsanani a cikin watan azumi. Kuma laifinsa in mutum ya yi, ana riɓanya wa mutum laifi ɗin, a gwaɓaɓa wa mutum laifi saboda ya yi azumi, saboda ya yi shi cikin watan azumi, ya keta alfarman Allah a cikin watan azumi. Ya ce kamar su me? Kamar giba, kamar annamimanci, kamar ashar, kamar zage-zage, kamar maganar ƙarya, kamar kallo zuwa ga abin da ke haramun, da kallon abin da ko kallon mata, kallo irin na sha'awa, ko kallon hotuna, fitinannun hotuna na tsirara ko na irin wani wanda dai bai dace ba mai azumi ya kalla wannan, amma musulunci kwata-kwata bai dace ba, zai bata tarbiyyar mutum. Hakan nan wato wasu ainihin abubuwa wanda yake maras inganci, kamar sauraron a wake-wake da kuma sauraron kaɗe-kaɗe da su goge da su molo da shauran abubuwan da yake na saɓon Allah. Duk wannan a nisanshe cikin azumi. Lallai ne wannan suna yin tasiri a azumin mutum, kuma suna wajabta samun zunubi. Kuma ba wai azumi kawai ka bacci da sha da tarewa da iyali kawai, ka ji kishin ruwa, ka ji yunwa shine azumi ba. A'a, azumi ya ɗauki ma'anar barin dukkan abin da yake haramun daga maganganu da ayyuka na haram wanda yake masu zunubi, wanda yake jawo laifi. Saboda haka azumi, ciki na yin azumi daga ci da sha, farji na yin azumi hana shi jin daɗi, kallon ido, shi ido na yin azumi daga hana shi kallon abubuwa na haramun, harshe shi ma yana yin azumi daga hana shi hurta munanan kalamai. Karka faɗi kalamin da ba kyau cikin azumi. Saboda haka ba wai barin abin shi da abin sha kawai shine azumi, wannan baya yiwu tare da barin waɗancan, sai tare da barin waɗancan abubuwa. In ko ba haka ba, mai azumin da yake yi yana karya, yana yi yana gulma, yana yi yana annamimanci, yana yi yana shauran wa'annan abubuwa, to zai wayi gari wahala ce kawai, babu riba, ko aiki ne da babu lada. Allah kiyaye bawa yayi aikin da babu lada a kai. Don haka ku ji tsoron Allah, ya ku bayin Allah, game da azuminku. Ku yi riko da karantarwar littafinku Alkur'ani da kuma karantarwar sunnan manzon Allah, sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. اللهم تقبل منا صلاتنا، وتقبل منا قيامنا، وتقبل منا صيامنا، وتقبل منا سائر الأعمال المبرات يا رب العالمين.
اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر الكفرة والملحدين وانصر عبادك الموحدين يا عزيز يا غفار. اللهم أنت عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان وجعلنا مع الراشدين بفضلك وكرمك يا أكرم الأكرمين ويا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.